Ya ku waɗanda suka gazgata Allah, ku gazgata shi cikakken gazgatawa. Babu sauran munafuci. Ka yadda da Musulunci, babu sauran laya. Ka yadda da Musulunci, babu sauran tsahi. Ka yadda da Musulunci, babu sauran shirka, babu sauran bauta wani Allah, babu jiba, babu kuka, babu, babu. Are you believers? Are you believers? Ba ɗai kake da kafiri ba. Jirgin sama ne ya faɗi Abuja, sai wani ya zo wai bai ji daɗi gare ba, sai ya kama, "Oh Jesus, oh Jesus, in the name of Jesus." Ni ce ka koyi abin shirme. Musulmi, idan mutum ya ci amananka, bai halatta ka ɗaukai ɗan adawa. Nemo haƙƙinka. Allah ya halatta ma biɗa haƙƙinka. Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Musulunci ya halatta in mutum ya zalunce ka, kai shi police station a nemo haƙƙinka, kai shi kotu a nemo haƙƙinka. Ba yana nufin adawa ba ne wannan, in dai haƙƙi ne na tsakani da Allah. Amma kar ku manta, hadda waɗanda suka yaƙi juna saboda suna riƙe da shika-shikan Musulunci da rukunan imani, Allah ya kira su ‘yan uwan juna. Ga ka da takobi, ga ni da takobi, muna yaƙar juna, amma kuma Allah ya ce maka mummuni, ya ce mini mummuni. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ga faɗa, ga rikici, ga saɓani, amma Allah ya ce wannan mummuni ne, wannan mummuni ne.